Ya ƙoƙari ya kama sana'a kan in waiwayo wannan maganar.
Gaskiya ne.
Domin kullum zaka ji suna cewa ai an samu wata baiwa Allah, ita ma ta musulunta, amma an kore ta a gidansu duka, an anshe mata kaya, saboda haka ana neman taimako. Duk ƙarya ne fa. Ko a ce ai wani ya musulunta, shi ma tsaron shago yake, to mai shagon da ya ji ya musulunta Kirista ne sai ya kore shi, amma kusa kashe shi a gidansu. Duk ƙarya ce.
Inda muka fara harkar da wannan, wallahi al'azimu ban taɓa sa account ɗin wani an ba mu naira ba, malam.
Ai haƙuri.
Wallahi ban taɓa sa account ɗin wani an ba mu naira ɗaya ba. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
Allah zai saka muku.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi sai Allah ba mu haƙina, malam. Wallahi, wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. It's painful.
It's very painful. Very.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi Qur'ani ne wannan. Wallahi ban taɓa sa account ɗin wani an ba mu kuɗi na ɗauki naira a cikin, malam. Amma wani mutum ya ce wai kuɗi ake ba mu. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
To ko da ma kuɗi yake ba ku, to shi shi Zai rantse da Allah ba shi kuɗi.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Ni ba inda na kai ƙarar shi sai gurin Allah.
Ah, sosai.
Allah bi mana haƙƙin mu wannan magana da yi.
Insha Allah.
Wallahi sai Allah bi mana haƙƙin mu.
Insha Allah. Insha Allah an karibe.
Malam.
Insha Allah.
It's painful. Da na kalli maganar I was shocked. Malami kamar wannan da ake ganin shi da tijo babba. Wa'inda malaman nan da na ɗariƙa da na izala da na shi'a suna cewa muna
Allah yayi wata magana. Yace latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min allazina utul kitaba wal ladzina ashraku. Allah ya ce adhan kasira wa in tasbiru wa tattaku. Ku ji maganar Malam Nura Yusuf, ka kwantar da hankalinka. Allah ya ce za mu jarabce ku ta hanyar dukiyoyinku, za mu jarabce ku ta hanyar kawunanku, za mu jarabce ku. Allah ce za ku ji miyagun maganganu da sharri da ƙazafi daga waɗanda suka zama mushrikai da kuma wato ainihin waɗanda aka baiwa littafi, su ne Yahudu, Nasara. Allah ce za ku ga cutarwa masu yawa. Malam Haruna Yusuf, irin waɗannan abubuwan mu tuntuna mun saba da su. Kai dai yanzu da kake bako a cikin harkan, to za ka ga abubuwa kala-kala.
Ba wani abu ba ne, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na kayi wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media ba ne? Ka zanna mana kai, sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani, zanna mana ka karanta ta, sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo a hasko ka kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe kafar wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga sanan suna ta musuluntar da Kiristoci. Ƙarya kuke yi, mun san shiri ne, nema abinci ne. In kuka sake nema wannan abun zama ɗaya, duk wanda ya san yana da sana'a ya koma ga sana'a shi. Wa'azi yanzu in ka zanna kai, duk duniya ana sauraro. Kirista ya ji, Musulmi ya ji, pagan ya ji, kowa ya ji.
Kuma aikin ka bai hana wa'azin.
Bai hanawa. In kana wannan aikin, na farko, shin ba so kake kai yada addinin Musulunci ba? Wa ya ce idan za ka yi sai ka zama nauyi ga mutane, kuma sai ka riƙa ƙarya kana cewa ga wata bai ko ka gansu tsaye fa shi da wata ana hira ana cewa musulunta ta ƙarya ne, bakin su ɗaya.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne. Billahi lazi in kuka saki na wai duk wanda ya san yana wannan iya shegin, wallahi tallahi ya kama sana'a, ya kama sana'a. Wa'azi fi sabilillahi ake yin shi, ba sai ka zo kana ta ƙarairayi ana maka bidiyo kana cewa wallahi ga halin da ake ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Daga farko, ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji bayanin da Malam Ibrahim Yahaya masu suka yi a kanmu, wato wannan bawan Allah muna ganin girman shi, muna mutunta shi ba don wani abu ba, sai don shugaba ne na wayansu jama'a, wanda mu Musulunci ya tarbiyyantar da mu, ko da kana da sabanin fahimta da mutum, in har shugaba ne na wa'insu jama'a, so ba za ka yi magana da shi kamar yadda za ka yi da sauran mabiya ba. Kwanaki yan Ƙur'ani zalla ya yi wasu bidiyoyi, ya ce suna kiran Kiristoci su haɗa kai da su 'yan ƙur'anin su kai mu kotu. Ban taɓa tsammanin Masussuka bane ya sashi. Kuma dama shi wannan Baba MD yana magana ne da yawun Masussuka. So yanzu shi Masussuka ya ga maganan ba ta yi tasiri ba, ya fito da kanshi ya faɗi maganganu na ƙarya na ƙazafi a kanmu. Abu na farko, ina cikin Ashaka yanzu da nake bidiyon nan, akwai wa'yansu mabiyan Masussuka. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Suka same jiya, suka ce ba sa tare da Masussuka akan wannan maganganun da yi. He ɗaya daga cikinsu ya same ni, ya ce shi zai bar tafiyan Masussuka, zai koma tafiyan ɗan gungun. Suka ce Masussuka yanzu ya saka son rai a cikin da'awar ƙur'aniyun. Suka ce ya sa son rai. He yake ban labari, ya ce akwai wayansu shugabannin Kiristoci da suka yi maganganu da Masussuka a kanmu. Na rantse da Allah haka ya faɗa. Ya ce shugabannin Kiristoci su suka nemi alfarma wurin Masussuka akan ya wayar wa 'yan uwa musulmi kai akan wannan da'awa da muke yi da Bible, muna shiga ƙauyuka, akan cewa ba daidai bane, that is musulmai su daina supporting din da'awar mu. Saboda Kiristoci sun lura da 'yan Izala da 'yan Ƙur'aniyun da 'yan Shi'a da 'yan ɗari kowaye, duk musulman duniya suna supporting wannan da'awar mu. Saboda mun sha faɗa, ba ma kira zuwa ga Izala, ba ma wa'azi da mutum ya zama ɗan Izala, muna kira ne zuwa ga musulunci. Mutanen da muke musuluntarwa, akwai wanda suke zama 'yan ɗariƙa, akwai wanda suke zama 'yan Izala. Kwanaki na faɗa, Evangelist Usman da muka musuluntar da shi, muka kai shi wurin mahaifiyar shi a ƙauyen Katsina Ɗanja, ta ce ita ba ta yadda ɗanta yi Izala ba. Muka ce me yake so ki? Ta ce ɗariƙa. Muka ce ka je ka ce yin ɗariƙanka. Saboda haka ba ma kira zuwa ga Izala, shi Masussuka ya sani. So yanzu Kiristoci suke so su yi amfani da shi. Ku ji maganganun da yake faɗa, wanda duk maganganun nan ƙarya yake yi. Ya ce duk mutanen da muke musuluntarwa ƙarya ne, shiri ne. To yanzu tambayar da muke so mu yi Masussuka, ka taɓa bin mu da'a? Ka san ina da ina muke zuwa? Ka taɓa magana da waɗanda muke musuluntarwa? To ya aka ka san ƙarya ne? Waɗanda muka musuluntarwa, akwai wanda ya taɓa yin bidiyo ya ce ya haɗa baki da mu mun bashi kuɗi da ya musulunta? Ka taɓa gani? Su ya aka ka san ƙarya ne? Ya kamata mu su kai amsa wannan tambayar. Babban mutum irin wannan wanda ake mar kallon shugaba na wasu al'umma ya zo ya kwandara ƙarya irin wannan, kawo hujjan da ya nuna cewa wanda muke musuluntarwa ƙarya ne, ka kawo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda Kiristoci suke jin haushi mu, suke bibiyan mu, wannan da'awan da wa'anda muke musulunta ƙarya ne, yanda suke bibiyan su, da wata rahi an yi bidiyo da wani ya ƙaryata mu a social media. Sannan yanzu ƙauyukan nan da muke zuwa, kwanaki mutum 211 sun musulunta a wani ƙauye da sarkinsu da kuma yanzu sarkin ƙauye da jama'ar shi mutum 200 a haɗa baki da su a ce sun musulunta kuma ƙarya ne. Masu ka in ba tsinanne ba ne kai. Tun da nake ban taɓa ganin tsinanne matsiyaci ɗan matsiyaci a irin wannan Masussukan ba. Kai tsinanne ne, Allah ya tsine maka albarka Masussuka, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya la'ance ka, Allah ya sa kai mummunan ƙarshe, Ibrahim Yahaya Masussuka. Sannan magana da biyu, kace ni in koma aikin soja, Baban Chinedu ya koma drama. Inna lillahi wa yanzu Malam Haruna Baban Chinedu yana dirama, yana dirama, amma ranka bai ɓaci ba. Yanzu ya dawo da'awa, kana cewa ya bar da'awa ya koma dirama. Malam Haruna Baban Chinedu ya bar da'awa ya koma dirama. Na ga Malam Haruna Baban Chinedu jiya suna irin rakazi, har kuka yake yi saboda baƙin cikin maganar da ka faɗa, kace wai muna neman kuɗi da da'awa. Ni ba zan yi kuka ba, amma zan ci uwarka. Ba zan yi kuka ba. I am a soldier, but I'm going to deal with you. Na rantse da Allah da ya halicce ni, ya masu ka, ni ba zan yi kuka ba, amma ka sani zan ci uwarka. Na faɗa, ni Adamu Ashaka, kai Ibrahim Yahaya Masussuka, daga yau na ɗaura ɗamarar yaƙi da kai, kuma ni da kai mu zuba da da'awarka da da'awar mu, a ga su waye suke dan Allah, a ga da'awar waye za ta rushe. Na rantse da Allah yana ci uwarka, Sheikh Ibrahim Yahaya Masussuka, yana ci uwarka. Ka ce Baban Chinedu ya bar wannan da'awa ya koma drama saboda ɗan matsiyaciya ne, tsinanne ne kai. Ina ruwanka da da'awar mu? Kiristoci, na sha faɗa, kwanaki na faɗa, na ce tun babu wani namiji da ta mace ta tsuguna ta haifa wanda ya hana mu wa'azi da Bible, ƙarya ne. Sannan kuma ka ce rashin sana'a ne, muna nema kaza kaza. Bari in gaya maka wata magana. Malam Haruna Baban Chinedu, ka je Zoo Road a Kano, akwai wani yana da plaza. A plazan shi zaka ma sunan shi aka rubuta, Baban Chinedu, BBC aka rubuta. Yana da kamfani na bottle water, yana producing Bottle water, pure water, yana da bakery na gidan biredi, sannan ana sayar da abinci a wuri guda ɗaya kacal. Malam Haruna Baban Chinedu, idan za a yi siyasa, kun san 'yan siyasa akwai taro da ake, ana kawo kujeru da irin wannan tamfol da ake sawa a sama. Malam Haruna Baban Chinedu yana da irin wa'annan kujeru da yake barwa rent da mai da kuma da 'yan siyasa suke bayani a kai. Yana da motoci musamman wanda suke ɗaukan wannan. Malam Haruna Baban Chinedu, kowane rent ƙwaya ɗaya na bada wani abu miliyan 5, miliyan 6. Kuma duk wani meeting da kuke ga su Rarara da 'yan siyasa da suke, yawanci da nashi suke amfani. Saboda haka Malam Haruna Baban Chinedu ba matsiyaci bane, ba matsiyaci bane. Sannan ni Adamu Ashaka da kake magana, inda ina da macaccen zuciya da ba zan shiga aikin soja ba. Gidana da nake ciki yanzu, ka kira 'yan Qur'ani din Ashaka ka tambaye su, ina Maiduguri na fara gina gidana. Da je operation na dawo, wata na 16 a Gambia, Senegal. Na dawo daga operation aka biya mu in dollar kusan miliyan 9 aka biya mu. Na ƙarisa ginin gidana da wannan kuɗin. Sauran kuɗin na saka paper, army ta biya ni, na haɗa da wancan kuɗin nake sana'o'i. Ina noman rani, ina noman rani, noman damana. Ka je ka tambaya mahaifina, baban shi shine sarkin noman Lanzai. Baba na dan Lanzai ne, uwata ce 'yar Gombe. Mahaifina, mahaifin shi shine sarkin noman Lanzai, ya mutu ya bar mar gadon gonakai. Mahaifiyata an mutu an bar mata gadon gonakai. Ina noman rani da damana, ina kiwon shanaye. Kai, lokacin da na bar aikin soja, ina da shanaye kaɗai na naira miliyan 2 na je na saya na ajiye ƙauye, ko ƙwaya ɗaya har yanzu ban taɓa sayarwa ba. Saboda haka mu ba matsiyata bane. Ana biya na fansho 100,000 da wani abu kowane shekara. Mata na ɗaya, 'yata ɗaya. Mara Haruna, motan da yake shigo jeep yake hawa, Prado, a harkan da'awa ya saye ta. Nawa muke in mun nemi taimako muke samu? Tun da muka fara da'awa ba mu taɓa neman taimako ba. In za mu shiga jeji mu nemi taimakon hijabai da kayan sawa, saboda wuraren da muke zuwa mutanen tsirara suke, ba su da kaya a jikinsu. Sannan gashi nan muna bidiyo saboda duniya su gani, mu raba musu, saboda mutane sun abubuwan da suke ba muna isarwa. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, tun da muke wannan da'awa, ganan mota na zan cika ta da hijabai ta kwana a gidana. 'Yata shekaran ta 3, ita kaɗai ne 'yata da Allah ban a duniya. Idan na taɓa ɗaukan hijab ƙwaya ɗaya na ba mata na, Allah ya haramta min shiga aljanna kwata kwata. In dai har ni na taɓa ɗaukan hijab a cikin abubuwan da mutane suke ba mu na ba mata na. Mu ba matsiyata bane, kuma ba duniya bane a ranmu. Idan ba na Haruna Baban Chinedu duniya ne a ran shi, duk iskancinka ka zan dai da Rara yake waƙa.